Dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alkur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yiwa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin abun wargi, ko wata aya cikin Alkur'ani kamar yadda ita abun wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alkur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yiwa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin abun wargi, ko wata aya cikin Alkur'ani kamar yadda ita abun wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alkur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yiwa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin abun wargi, ko wata aya cikin Alkur'ani kamar yadda ita abun wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alkur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yiwa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin abun wargi, ko wata aya cikin Alkur'ani kamar yadda ita abun wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci.